Muna bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa duk wani taimako da ya kamata mu ba al'umma da jami'an tsaro na tabbacin cewa sun yi aikin su, wala yana tabbatar muku a shirye nike da in ci gaba su wannan gudunmuwa insha Allah.
A ƙoƙarin gwamnatin jihar Zamfara na magance matsaloli da suka shafi tsaro, a yau Talata ne 13 ga watan 5 na shekara ta 2025, a hilin baje koli da ke Gusau, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya ƙaddamar da motoci na jami'an tsaron soji da na jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma motoci bus-bus waɗanda za a raba ga mass transit guda 50. Manufar dai ta rarraba waɗannan motocin, kamar yadda gwamnan ya ce a cikin jawabinsa, shine ya yi wannan ne domin ya magance matsaloli da suka shafi tsaro wanda yake addabar jihar Zamfara, wanda ya ce waɗannan motocin za su taimaka wa jami'an tsaro gaya ganin sun yi dukkan abin da ya kamata na tabbatar da tsaro a wannan jiha. Manyan baƙi kama daga kwamishinan cikin gida da tsaro da kwamandan na civil defense na ƙasa suna daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro, kuma har suka toho albarkacin bakinsu, kasancewar sha'anin tsaro na daga cikin sha'aninsu. Ga dai yadda wannan gagarumin bukin ya gudana, wanda yana cikin bukukuwan cikar wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal shekaru 2 kan karagar mulki. Da fatar a yi kallo da saurari lafiya.
As you can see, ladies and gentlemen, it is a competition taking place there in dancing steps. At the end of the day, we shall see who will win the heart of the lady in between these four ever-ready men. As usual. At last, he has his own. Thank you very much. Muna godiya. Kamar yadda aka sani, muna amfani ne da ɗan mintuna kaɗan domin akwai sauran programs. Mun gode ƙwarai. Zamfara Cultural Troupes, muna godiya ƙwarai da gaske. A tafa musu yayin da suke ficewa daga wannan wuri, a tafa musu, ga su nan suna ficewa. A tafa musu mana jama'a, a tafa musu.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar da ku gani, cikin hikimar Ubangiji yau a wannan rana Mun taru a wannan wuri don mu raba motoci guda 140 ga jami'an tsaronmu wanda suke dare da rana suna ƙoƙari su tabbatar da cewa mun kwana lafiya kuma da idanunmu kunne, insha Allah. Duk da haka kuma, cikin ikon Allah, a yau din za mu ƙaddamar da motoci na sufuri guda 50 wanda shine al'umma za su amfana da su don shiga da fice a wannan jiha tamu. Kuma mun yi wannan ne don mu ga yadda za mu taimaka ma talakawanmu irin raɗin da suke fama da shi, ballantana ta wajen tafiye-tafiye da kasuwancinsu, insha Allah. Saboda haka muna ƙara godiya ga al'umma da suka taru da jami'an tsaro da suke dare da rana suna faɗi tashi don su tabbatar da cewa mun kwana lafiya. Kuma ina tabbatar muku, kamar yadda suka tabbatar min, cewa da ikon Allah maganar tsaro da makamantansu insha Allah zai zo ƙarshe. Ina ƙara roƙon al'umma da mu ƙara tashi da addu'a, saboda a gaskiya muna ganin ci gaba, ko da ba za a iya cewa abin nan an gama shi completely ba. A'a, dan wurare kaɗan za ka ji an yi attack nan da sauransu, amma insha Allah da yadda Ubangiji wannan abu zai zama tarihi a wannan jiha tamu. Da wannan ne nake ƙara miƙa godiya musamman ga babban baƙonmu wanda ya shine commander na civil defense, da ya bar duk abin da yake yi ya zo wannan gari namu don ya zamanto yana ɗaya daga cikin mutanen da za su taya mu wannan murna na cika shekara 2 a kan wannan mulki da ikon Allah, da kuma sauran manya-manyan bakinmu da sarakuna da duk suka halarci wannan wuri. Muna godiya kuma Allah ya saka masu da alheri. Yau da in Allah da wa'annan motoci za mu raba su, kuma mun yi wannan ne don mu tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara sun gamsu da abubuwan da muke, wanda da ikon Allah maganar tsaro za ta zama tarihi ba da daɗewa ba, insha Allah. Bacin motoci, muna bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa duk wani taimako da ya kamata mu ba al'umma da jami'an tsaro na tabbacin cewa sun yi aikin su, wala yana tabbatar muku a shirye nike da in ci gaba su wannan gudunmuwa insha Allah. Saboda haka a ƙara taya mu da addu'a da Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amari namu, ya zamanto tsaro da ci gaban al'ummarmu ya dawwama a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Thank you very much.
Bayan jawabin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal da sauran manyan baƙi da aka gayyato, sai mai daraja gwamna ya jagoranci kwamandan na Civil Defense na ƙasa, wanda ya ƙaddamar da wani sashe na waɗannan motoci na jami'an tsaro, wato bulletproof, wanda ya ƙaddamar da su kamar da kuke gani a halin yanzu. Su ma a ɓangaren jami'an tsaro na sojoji sun ƙaddamar da wani sashe na waɗannan motoci na jami'an tsaro, musamman waɗanda aka hannunta ga waɗannan zaratan jami'an tsaro sojoji domin ci gaba da wannan yaƙi da ake yi da 'yan ta'adda a jihar Zamfara, wanda mai daraja gwamna ya tabbatar da kawo waɗannan motocin kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Taron da bai watse ba sai da mai daraja gwamna da kanshi ya ƙaddamar da motocin da al'ummar jihar Zamfara za su hawa na mass transit guda 50, wanda ya kira da free wifi Zamfarawa. Da fatar kun ji daɗin wannan shiri. A madadin kowa da kowa, don uwanku Murtala Muhammad Bello ki Gusau ke muku sallama, na barku lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.